سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwana musulmi da muka haɗu da ku a wannan masallaci, ɗakin Allah mai albarka, babban masallacin sunna, fadar jihar Benue, da shugabanni da limamai da malamai da 'yan agaji da 'yan jarida da sauran jama'a mahalarta wannan masallaci, ina wa kowa gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya cancanci mu gode masa, mu yaba masa a koyaushe. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, wa lahul hamdu fis samawati wal ardi, wa ashiyan wa hina tudhirun. Ya ba mu dama mun haɗu da ku a yau, wannan yammaci na Litinin, 23 ko kuma 21 ga watan Jumadal Akhira na shekara 1446 bayan hijirar Manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wato 23 ga watan 12 shekara ta 2024 miladiya. Ɗaya daga cikin sanadiyar haɗuwarmu da ku shine sila ta abotar alheri tsakanina da abokina, babban limamin wannan masallaci kuma babban limamin sunna a jihar Benue, wanda rabonmu da haɗuwa da shi, Sheikh Umar, yanzu shekara 30 cif. Ba mu sake ganin juna ba sai a yau ɗin nan. Amma abotarmu ta ɗore ta waya Da saƙo na fatan alkhairi. Zan gan shi ta kwalba yana huɗuba, yana caji, shi kuma zai ganni ta kwalba, ni kuma ina wa'azi mai sauƙi, ni bana caji. Sai ga shi wanda lokacin da sakatare ya je yana bayani, yana gabatar mun da shugabanni, wai sai ya zo yana farawa da gabatar mun da shi. Na ce, to ai ni zan gabatar maka da shi, saboda tsakaninmu da shi akwai wani suna wanda wannan sunan in ba ni da shi ba, ba wanda ya san wannan sunan.
Sai mu ɗazu.
Don haka inda zan faɗi wannan sunan a nan, za ku canza masa suna, amma ba zan faɗa ba. Ku bari sai tsakanin ni da shi. Haɗuwa ce a sanadiyar Alƙur'ani tun a shekarar 1994, lokacin da da ni da shi duka muka haɗu a wurin musabaka ta Alƙur'ani mai girma a birnin Minna ta jihar Naija. To tun daga wancan lokacin ba mu sake haɗuwa ba sai yau ɗin nan. Wannan wushirya ta daɗe da ɓuya a gare ni, yau gashi Allah ya bayyana ta. Shehin malami, Allah ya ƙara albarka. Ina taya ka addu'a, wannan jagoranci da kake riƙe da shi, Allah ya riƙa maka, ya maka jagoranci a ciki. Shugabanni waɗanda kuke aiki tare wajen gina addini da sunna, Allah ya ƙara muku haɗin kai da fahimtar juna. Sauran malamai masu wa'azi, masu karantarwa da limamai waɗanda suke ƙarƙashinku, Allah Ubangiji ya kawo fahimta a tsakaninku, a ci gaba da yin aiki wa addini wanda zai zama yardajje kuma abin karɓa a wurin Allah. Yana daga cikin abin da ya ƙayatar da ni ziyara ta da'awa a wannan gari, wanda ban yi tsammani cewa haka zan gani ba, amma tsakani da Allah na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kun san wannan tafiya ce ta tawaga muka ɗauko na ziyarar garuruwa da birane da jihohi na jihohin da ake ce musu jihohin North Central. Waɗannan jihohi da suka haɗa daga jihar Plateau, makwabciyarmu a Bauchi, da jihar Nasarawa, makwabciyarku a nan, da ku nan jihar Benue, da birnin tarayya Abuja, da jihar Niger, da jihar Kogi. Duk waɗannan jihohi muna da fatan da yardar Allah mu zagaya su duka domin ziyara ta da'awar Musulunci. Kuma wannan jiha taku tana daga cikin jihohin da a cikin duk waɗannan jihohi da na zana, inda wanda yake nesa zai yi tsammani cewa ko da akwai addini a nan, to ba za a samu sunna ba. Amma sai gashi na zo na ga sunnar ta fi nuna ma akan jihohin da suka daɗe da ita, saboda akwai alamar cewa da gaske kuke sunnar. Na ji daɗin abin da na gani, sannan kuma ina jin daɗin fuskokin da nake gani a nan. Akwai alamar wayewa ta addini da wayewa ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mazanku da matanku, muna yi muku addu'a Allah Ubangiji. Wannan ba abin da ya samar da wannan nasara na haɗuwarku gaba ɗaya akan wannan aiki da gwagwarmaya. Waɗansu suna karantarwa, waɗansu suna koyo, waɗansu suna wa'azi, waɗansu suna sauraro, sai dai tsari na da'awar Musulunci. Inda ba don tasiri na da'awar Musulunci ba, da a ce waɗanda suka zo, iyaye da kakannin waɗansu daga cikinku da suka zo nan, Kasuwancinsu ne kaɗai suka tsaya suna yi ba tare da sun shiga harkar da'awa ta addini ba. Da ba don gudumawa da malamai na sunna suka bayar wajen karantar da al'umma addini ba, da ba za a samar da wannan jama'a ba. Galibin waɗanda suke tasowa daga ƙoƙuwar arewacin Najeriya su zo waɗannan yankuna, kasuwanci, galibin abin da ya kawo iyayenku kenan. To amma saboda tasiri na da'awar musulunci da malamai, su duk inda aka je, hajarsu ba ita ce kayan da za su sayar kawai ba, sana'arsu ba ita ce kawai abin da za su yi amfani da hannunsu su samu kuɗi ba. A'a, hajarsu da sana'arsu ita ce da'awa zuwa ga hanyar Allah. Da wannan ne yasa aka tara waɗannan fuskoki, aka haɗa waɗannan zukata. Sannan kuma wannan jama'a, musamman a wannan unguwa ta Wadata, da ɗazu ɗaya daga cikin dattawan wannan unguwa yake cewa, ai kusan in ka kama tun daga baya ka miƙe har zuwa ƙarshen ƙurya, duka musulmi ne masu cewa la ilaha illallah. Haka idan ka ɗauka daga can ka yiwo nan ka ratsa, ya zama dukkan square na wannan yankin duka al'umman musulmi ne. Na tabbatar da cewa waɗanda suka yi shekara 40 ko sama da haka a nan sun san a da baya ba haka yake ba. Amma da kaɗan da kaɗan da kaɗan, ci gaba na addini ya sa ka dubi wannan katafaren masallaci da Allah ya sa kuka gina. Ko a ina aka je aka ga wannan aiki, an tabbatar da cewa musulmin da suke rayuwa suke ibada a wurin da gaske suke yi. Sannan kuma irin tarba da kuka yi mana, da kuma yadda muka ga kuna da kyakkyawan tsari da shugabanci mai kyau, alama ce ta cewa addini ya yi tasiri a zukatanku. Dama kuma abin da ake nema kenan. Duk inda kuke a matsayinku na musulmi, ku zama jakadu na addinin musulunci. Kuma duk inda kuke a matsayinku na Ahlus sunna, ku ci gaba da tallan wannan sunnar, ku gabatar da ita ga mutane, saboda ku kusantar da mutane ga manzon Allah. Yashmalu tasdiqahu wa ta'atahu. Sannan kuma wa tu'azziruhu, bi ma'ana bi nusrati dinihi, a yaɗa ta, a yi da'awa zuwa gare ta. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda kowa zai ɗauke shi a matsayin abun koyi kuma ya gabatar da shi a saman kowa. Wannan ita ce aƙida ta musulunci. A kanta muke fata Allah ya rayar da mu, kuma har Allah ya kashe mu ya tayar da mu a kanta. Saboda haka nake farawa da bayyana farin ciki na akan wannan abu da na gani na kyakkyawan ci gaba na addini da fahimtarsa da wayewa a ciki dangane da ku. An ce a sanar da cewa wasu sun ajiye motocinsu wanda ya tare wa jami'an gwamnati hanya. Don haka duk waɗanda suka ajiye motarsu su je su ɗaga. An faɗi mota mai lamban LKJ 244 AR. Allah, duk wanda yake da wannan lambar, wanda ke da wannan motar, ya je ya ɗaga. Saboda haka dai, ya ‘yan uwana, wannan yana nuna mana tasirin da'awa a musulunci. Da'awa ita ce ta raya wannan addini har ya kai gare mu a yanzu. Inda ba don da'awa ba, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda Allah ya naɗa shi, da ya yi wa'azinsa wa mutanensa na kusa kaɗai, wa anzir ashiratakal aqrabin, sai ya shiru ya rabu da mu. Amma ya tashi a tsaye, Allah ya ce da shi saboda albarkar da'awa ya kira duk duniya, ya ce, "Qul ya ayyuhan nasu Inni rasulullahi ilaikum jami'a. Sannan ya ci gaba da wa'azi, sahabbansa su karɓa, tabi'ai su gada, tabi'u tabi'ina su cafa, a ci gaba da wannan aiki har zuwa ƙarshen rayuwa. Da haka ne yasa addini ya zo har mu ma muka samu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa malamai a matsayin magadan annabawa, saboda su ne wanda za su gaji wannan aiki na annabawa na da'awa zuwa ga Allah. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Wannan ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce hanyar duk wanda ya bi shi, shine kira zuwa ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, ya ce a kira mutane zuwa ga Allah, ya ce kuma babu wanda ya fi iya magana sama da mai kira zuwa ga Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wanda ya fi wani iya magana sama da wanda maganarsa ita ce da'awa zuwa ga Allah, sannan shi ma ya aiki da abin da ya da'awa a kanta, kuma ya ce shi yana daga cikin musulmi. Allah ya yi umarni ya ce ud'u ila sabili rabbik bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim. Ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin da ya sa muka fi kowace al'umma albarka shine saboda da'awa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, saboda ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne mafiya alherin al'umma da Allah ya taɓa halitta a bayan ƙasa, saboda kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, kuna da'awa kenan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce dole ne a samu ƙungiyoyi na haɗin gwiwa da taimakon juna waɗanda za su rinka haɗuwa suna kira zuwa ga mutane, suna kiran mutane zuwa ga hanyar Allah. Shine waltakum minkum umma, lalle a samu wata al'umma, wani yanki, wasu ƙungiyoyi daga cikinku waɗanda za su haɗa kai da juna suna aiki tare, ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni zuwa ga kyakkyawa, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana mummuna, wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne za su rabauta a wurin Allah. Wannan da'awa wajibi ne akan musulmi su ci gaba da riko da ita, su ci gaba da yaɗa ta, saboda idan suka barta to addini zai mutu. Addini kuma amana ne a hannunmu. Allah ya damƙa mana amana na wannan addini, ya ce mu riƙo da shi. Shara lakum min ad-din ma wasa bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fi. Allah ce ya shar'anta muku addini irin yadda ya shar'anta ta ta hanyar wasiya ga Annabi Nuhu da kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Ibrahimu a baya da Annabi Musa da Annabi Isa, cewa ku tsai da addini. Addini kuma baya tsayawa sai in mun ci gaba da yaɗa shi da kiran waɗansu su ma su shiga ciki. Idan mu kaɗai muna addini ba mu kira waɗansu ba, ai za mu mutu. To idan muka mutu, addinin ma zai mutu tare da mu. Dole mu jawo waɗansu sai a ci gaba, sai a riƙa gadon addini, sai zama gado irin gadon annabawa, sai zama mun rayu zurriyatan ba'duha min ba'd. Zuriya ce wadda wannan za ta haɗu da wancan, waccan ta haɗu da wancan, haka za a ci gaba ana yin addini har zuwa ƙarshen rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa malamai waɗanda Allah ya ba su sanin addini da cewa su ci gaba da karantar da mutane addini, kuma su ci gaba da ilimantar da mutane addini ba tare da neman goro da sisi a wurin kowa ba. Qul ma as'alukum alaihi min ajr. Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa mutane cewa baya neman lada a wurin su na komi. In ajriya illa ala Allah, lada na Allah ne kaɗai zai biya ni.
Wajibi ne malamai su tsaya akan wannan ta hanyar amsa da'awar, su taimaki malamai ta hanyar tallafa musu akan da'awar, domin da'awa zuwa ga hanyar Allah ba ta yiwuwa sai da tallafi daga kowane ɓangare. Duk wanda Allah ya bashi wani matsayi ya taimaka, wanda Allah ya bashi mulki, da'awa ba ta yin ƙarfi sai da mulki. Shi yasa mutum na farko da aka ce annabi idhab ila fir'auna innahu tagha, tun ran da aka naɗa shi annabi ba a ce je wurin mutane bai je fara da babban. Sannan kuma taimakon sauran waɗanda suke jagorantar al'umma masu faɗa aji. Shi yasa Annabi Shu'aibu alaihi salam yake cewa lokacin da mutanensa ya yi musu wa'azi, suka ce da shi ba sa jin daɗin wannan wa'azin. Suka ce da shi, ya Shu'aibu, a salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu wannan sallan da kake ne yake sa ka kake jin cewa za mu bar abin da muke mu bi naka, kuma kana so kar mu yi abin da muka ga dama da dukiyar mu? To a ƙarshe suka masa barazana, suka ja masa kunne, suka ce walau la rahtuka la rajamnak, inda ba don kana da manya a tare da kai ba da mun jefe ka. To kowane mutum yana buƙatar manya su tallafa masa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu Abu Talib da sauran manya na Qurayshawa suka tsaya masa, shi yasa aka bar shi ya samu damar isar da da'awarsa. Inda ba don su ba da ba za ta taɓa barinsa ba. Shi yasa kuma Annabi Lutu alaihi salam, lokacin da 'yan ta'addan mutanensa suka zo suna hargowa suna ihu a ƙofar gidansa akan ya ba su baƙinsa, saboda su ƙazamai ne, ga baƙi sun zo samari, sai suka ce a ba su, su za su yi ƙazanta da su. Annabi Lutu alaihi salam hankalinsa ya tashi, yana cewa da su, fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi, ku ji tsoron Allah, kar ku tozarta ni, kar ku kunyata ni a gaban baƙina. Da ya ga sun kiya sai yana cewa law anna li bikum quwwa, ina ma da ina da ƙarfi da zan iya da ku, aw awi ila rukunin shadid, ko ina da waɗansu mataimaka da zan iya komawa gare su su taimake ni, da na gama da ku. Amma bayi da su. To kowane mai da'awa yana bukatan masu ƙarfi, masu faɗa aji, sannan sai kuma masu hannu da shuni. Addinin Musulunci baya taɓa ginuwa saboda idan gona ma tana buƙatar kuɗi, a sa taki, a yi bayi idan noman rani ne, a sayo iri, a biya kuɗin noma, a biya kuɗin kaftu, a biya kuɗin aiki kafin a samu. Sai an kashe kuɗi mai yawa kafin ake samun amfani mai yawa. Kuɗi kafin ka sayo iri, kafin ka riƙa sayan abincin dabbobi, kafin ka rinka biyan kuɗin likita da zai rinka duba su, kafin kuma ka biya nauyin gadinsu da yin kiwonsu, yana buƙatar kuɗi. In baka ba za ka iya kiwo ba. To kiwon ɗan adam da kiwon kuɗi. Idan dabbobi suna buƙatar kuɗi su da ba su san shi ba, idan shuka suna buƙatar kuɗi su da ba su san shi ba, ɗan adam da za a musu da'awa ba zai taɓa yiwa ba sai da kuɗi. Saboda da'awa sai an tashi an je inda mutane suke. Walaqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatadhakkarun. Inna arsalna nuhan ila qaumi, sai an tura an tafi har can. To ba zai yiwu ba sai da kuɗi. Sannan kuma duk wanda zaka tura ya je ya yi wa'azi yana wakiltar ka ne, amana ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kan al'umarsa, kai ma al'umarsa ne. To duk malamin da ya tsaya zai yi da'awa yana wakiltar ka ne, ya sauke maka nauyi ne. Fardu kifaya ne, wajibi ne a cikin al'umma a samu waɗansu su je su rinka wa'azi da harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka rasa, to Annabi sallallahu alaihi wasallam an ci amanarsa, kuma Allah sai ya kama kuwa al'ummar. To amma duk wanda ya tsaya ya ce ni na tare muku, ku ku je kasuwa, ku ku je aikin gwamnati, ku ku je siyasa, ku ku je sana'a, ku ku je gona, ni kuma zan bari in je in yi wa'azi. Lokacin da yake wa'azi, Ko yake makarantar Islamiyya tare da yaranku, ko yake makaranta tare da matanku, ko yake zaune yake karantar da ku, a daidai lokacin wani yana kasuwa, a daidai lokacin wani yana wurin sana'a. Lokacinsa. To dole ku kuma sai kun tallafa masa a madadin wakilcin da yake yi muku don ɗauke muku nauyin abin da Allah ya ɗora muku na amanar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce ballighu anni, ku tashi ku isar a madadina. To waye zai isar ɗin? Malamai ne. Malamai kuma galibinsu su ma suna da sana'an buga-bugan da suke yi, amma daga cikin lokacin suke yaga kuma sai su je su yi wa'azi, su je su karantar, su je su yi limanci, su je su shiryar. Rikice-rikice na iyali duk gidansu za a kawo, rikice-rikice na zamantakewa da su za a yi. Wani lokaci gwamnati ma ba za ta iya ba, sai ta nemi irinsu kafin su ba da shawarar me za a yi. Rikici tsakanin al'umma da kuma tsakanin mutane da tsakaninsu da juna, banda kuma gyara tsakanin mutane da zukatansu, gyara wa mutane ruhi. Malamai su suke muku tarbiyar 'ya'yanku. Inda babu malamai aka bar ku ku da 'ya'yanku kaɗai, duk 'ya'yanku sangarcewa za su yi. Amma wa'azin da suke ji akan a yi muku biyayya, ai a wurin malamai suke ji. Ba kai ne zaka zaunar da ɗanka ka ce masa ni ne ubanka, daga yau ka riƙa mun kaza. Malami ne yake gaya masa cewa Allah ya ce a gaya maka wabil walidaini ihsana. Inda ba don malam ba, da ɗanka ba zai baka ko kobo ba. Inda ba don malam ba, da ɗanka ba zai maka biyayya ba. Inda ba don malam ba, matarka ba za ta maka biyayya ba, saboda malam ne yake mata wa'azi a ce ta bi ka. Inda za a barka kai da ita kaɗai, malam bai sa baki ba, wallahi ba matar da za ta bi mijinta. Haka kuma kai ma, inda ba don malam ya ce ta aure ka ba, ba wanda za ta yadda ta aure ka. Kuma kana yin laifi ɗan kaɗan sai dai a rabu. Amma maza, malamai su suke kwantarwa da mata hankali, suna ce musu ko an yi musu laifi su yi haƙuri, akwai lada a lahira, su ci gaba da yin biyayya ko da ba daidai ake yin musu ba. Haka shugabanni, malamai su suke sa musu mabiyansu su bi su, su ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ji ka bi ko da abin da aka yi baka so. Alaikum bisam'i wa ta'ati. ‘Ya'ya da iyayensu su suke haɗa mutane kuma da ubangijinsu, su suke haɗa mutane da annabinsu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka da'awa yana da nasa aikin. Ni nawa in zauna in yi wa'azi, abin da Allah zai ɗora mun kuma shi zai tambaye. Idan mai mulki ne, Allah ba zai tambaye ka wa'azi ba tunda bai baka ilimi ba. Akan mulkin ka yaya kai wajen da'awa da zai sa waɗansu su fahimci addini? Kai da Allah ya baka kuɗi, ba wa'azi Allah zai tambaye ka ko mulki ba, da kuɗinka zai tambaye ka me kai wajen da'awa. Mutane nawa aka karantar da aljihunka? Mutane nawa aka gina musu makaranta da aljihunka? Unguwa nawa kenan? A masallaci shine tushen da'awa. Me da me ka taimaka wa masu da'awa akan su isar da kalmar Allah cikin sauƙi? Warware matsala tsakaninka da 'ya'yanka, kai kuma baka warware matsala tsakaninsa da yunwan cikinsa da na iyalansa ba. Duka wannan yana daga cikin amanoni da Allah ya ɗora mana tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ballighu anni walau aya, ku isar da saƙona ko da aya ɗaya kuka ji. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar da yake huɗuba ta bankwana yake cewa mutane, zan yi bayani, wannan jawabi da zan yi, liyuballighil hadiru minkumul ghaib, zan yi bayani ne yanzu a madadin dukkan al'ummata, duk wanda yake nan ya isar ma wanda za su zo daga baya. Waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikin hajji da su ba su fi 100,000 ba, 100,000 da 'yan kai. Amma wannan jawabin da ya yi yanzu dukkanmu mun ji. Yanzu a duniya muna da musulmi sama da biliyan 4. Amma ɗaya jawabin, inda ba don ya ce ku isar wa waɗanda ba su ji ba, da ba za mu ji ba. Yanzu ana gaya maka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga kamar a gabanka ake yi. Da'awa ce ta sa haka, wane ne ya gaya ma wane, wane ya gaya ma wane, kai kuma ma suwa ka faɗa maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka amana ce akan mu duka. Akwai wanda idan zai faɗa da baki zai faɗa, Akwai wanda idan zai faɗa da mulki zai faɗa, akwai wanda idan zai faɗa da aljihunsa zai faɗa. Dole ka yi magana sai ka faɗa gwargwadon abin da Allah ya baka, gwargwadon abin da zaka isar da da'awar musulunci da shi. Sa'annan kuma ku da kuke nan wajejen, ƙalubalen ku akan da'awa ya ɗara ƙalubalen waɗansu. Nauyi ne Allah ya ɗora muku. Ya kamata kamar yadda unguwan nan ta yi faɗi.